ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya muke ƙara miƙawa ga Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara mun haɗuwa a cikin wannan majalisi da muke gabatar da karatun wannan littafi na babban malami Imam Nawawi rahimahullah, littafi na Riyadus Salihin, a wannan anguwa da ke nan babban birnin Yamai, Cité Dipte, da ake kira San Meter, domin ci gaba da darussan da muka saba gabatarwa irin rana ta yau, ranar Litinin. Yau muna 22 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma yi daidai 26 ga wata na 8, 2024. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah. Allah ka sanya ikhlasi cikin abin da muke karantawa, kuma ka ba mu iko da aiki da abin da muke faɗa. Wannan shine darasinmu na 113 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai ɗumbin alkhairi. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai tambaya guda da ɗan uwa yake bayan godiya da fatan alkhairi, yake cewa mala, an yi mana alkawali cewa bayan Ramadan za a sanya tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma har yanzu mun yi shiru. Ba shiru ba aka ji. Insha Allah muna nan muna ƙoƙarin sanya wannan karatu na tafsirin Alkur'ani, Allah yarda, nan da 'yan kwanaki ko mu ce nan da 'yan watanni. Na ƙara gudawa ko akwai shirye-shirye da muke yi saboda karatun ba ma so ya takaitu gare mu mu kadai. Akwai waɗanda suka ɗauki alƙawalla cewa tafsirin in mun sashi za su ɗauki nauyin sashi gidan tashashen talabijin ba ma guda ba. Akwai kuma wanda ya alƙawalin cewa shi ma zai sanya shi cikin gidan radio har guda biyu, guda ma hatta a jihar Zandar, guda a Maradi. To gaskiya akwai kayan aiki da ya kamata a ce mun tanada domin yada wannan karatun. To wannan shine kawo jinkiri. Da na so bayan Ramadan da wata guda kafin sallah babba a ce mun sanya wannan tafsirin Alkur'ani. To sakamakon matsala da mun ka samu kamar yadda kuka sani, to wannan shine ya kawo jinkiri. Matsala ta kameranmu da ta samu matsala, wannan shi ya kawo jinkiri. Muna ƙoƙarin samun mahita insha Allah. In muka daidaita al'amuran za mu samu mu sanya wannan tafsirin, saboda kuma ya amfani sauran al'umma da suke kewayen gari ko da suke wasu ƙasashe ma, domin su masu amfana ba mu kaɗai ba. To wannan shine dalilin da yasa, amma insha Allah abin yana cikin raina kuma za mu sanya shi in Allah ya yarda, idan al'amarin ya daidaita bi iznillahi ta'ala. Ba a ji shiru ba, muna da niyyar sashen Allah ya yarda, ba ma tafsirin kaɗai ba, har da wasu sauran wani littafi muke ƙoƙarin sawa in Allah ya yarda. Bancin wannan tafsirin akwai littafi wanda za mu ba da shawara ga 'yan uwa su ba da shawarar su littafin da suke da buƙata a sanya daga cikin littafin fikihu koko littafi na hadisi bizinillahi ta'ala, koko na ilmomi na ulmul ulum na hadisi ko na fikihu, in Allah yarda shi dai muke so mu kara sanyawa domin ci gaba da Karantar da al'umma. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya alkhairi kuma ya ba mu ikon yi, ba mu lahiya da ikhlasi da ilimi mai amfani wanda za mu amfana da al'umma, su ma mutane su amfana sosai. Idan ba a manta ba, muna karatu dangane da babin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake sanya hadisai da suke nuna wasici ga bi ma'ana mata. Babin da malam yayi suna babul wasiyyati bin nisa'i, babin da ke nuna wasici zuwa ga mata. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ne hadisi na huɗu cikin wannan babi, wanda yau za mu tashi hadisi na biyar a cikin wannan babi da malam yayi suna babun wasiyyati bin nisa'i. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن معاوية بن حيدة رضي الله عنه قال: نعم.
عن معاوية بن حيدة رضي الله عنه قال: سمعت قلت: يا رسول الله، ما حق زوجة أحدنا عليه؟ قال: أن تطعمها إذا طعمت.
أن تطعمها، أن تطعمها.
أن تطعمها إذا طعمت.
نعم.
وتكسوها إذا اكتسيت.
نعم.
ولا تضرب الوجه.
نعم.
ولا تقبح. ولا تهجر إلا في البيت. حديث حسن رواه أبو داود. وقال: معنى لا تقبح أي لا تقل قبحك الله.
Na'am. Hadisi na gaba.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
Idan ‘yan uwa ba su manta ba, wannan babi yana nuna mana alkhairai da ya kamata mu'amalanci matayenmu ko matarmu ko matan da suke ƙasanmu, musamman mutumin da yake aure da mace, irin yadda ya kamata mu mu'amalance su mu'amala mai kyawu. Shi yasa malam ya sanya wannan babin da cewa babun wasiyatu bin nisa'i, wasici na alkhairi zuwa ga mata. Babin da ke nuna wasici na alkhairi, ma'ana mu'amalar mu ga matayenmu, ga matanmu ta kasance mu'amala ce mai kyawu, mu'amala ce ta alkhairi, ba mummunar mu'amala. Wanda waɗannan satuttukan guda biyu zuwa uku dukkan muna bayani dangane da haƙoƙin da matayenmu suke da da yadda ya kamata mu mu'amalance su mu'amala mai kyau, ta sanadiyar cewa Allah ya sanya mu mu zamanto mu ne shugabanni a kansu, mu ne ke faɗa a ji a kansu, su kamar wasu ribatattun yaƙi ne da muka fanso, muka sanya su cikin gida, muka liƙe su, muka sanya su suna zama ƙarƙashinmu. To dole mu mu'amalance su mu'amala mai kyau. Ba su da kowa wanda zai tallafa musu, wanda zai jin tausansu, wanda zai jin kansu sama da kai, kai da kake shugaba a kanta, mai gidanta kenan, kai da ke miji. Yana da kyawu mu rinka yi majunan wasiya ta alkhairi zuwa ga matanmu. Shine abin da wannan babu yake karantarwa, kuma abin da dukkan hadisan da muke bayani da muke fada yadda za mu mu'amalantar matayenmu zama yayi kyawu, alkhairi ya zo cikin gida. Shine malam sai ya ci gaba da cewa wa an Muawiya ibn Haidata radiyallahu anhu qala, hadisi daga Muawiya dan Haida, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qala yake cewa qultu, shi Muawiya yake cewa nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, menene haƙƙin matar ɗayanmu a kansa? To kaji fa, menene haƙƙin matar ɗayanmu akan mu, haƙƙin mace da take da shi zuwa ga mai gidanta, zuwa ga mijinta. Kaga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam sukan yin ƙoƙari ko da yaushe wajen tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam kan abin da ba su sani ba, kuma idan suka tambaya amsar da aka ba su ƙoƙari suke yi su aikata abin da aka faɗa musu.
Kaga koma bayan mu akwai lokacin da mutum zai yin tambaya, za a faɗa mishi ga abin da yake shine daidai ko ga abin da sunna ta karantar, amma sai ka iska mutum ya karkace ma wannan abin, ba zai yi shi ba saboda rauni. To amma su sahabbai ba haka suke ba. Kuma jahiltar abu laifinsa yakan zo da ɗan sauƙi-sauƙi sama da mutum ya san ilimi, yana da ilimi kan abun, ya kauce ma wannan abun. Girman laifin yakan tsananta sama da mutumin da ya jahilci abun. Mutumin da ya jahilci bi ma'ana wani abu a shari'ance, kaga wannan ba a kama shi da laihi, sai dai a kama shi da laihin jahilci. Amma wanda yake masani ya san ga yadda abin yake, amma ƙin gaskiya da girman kai da rashin bi ma'ana wata hujja zai sa ya kauce ma wannan abin, to laifinsa yakan ƙara girma wajen Allah madaukakin sarki. Tunda shi ilimi in ka san abu yakan zamantowa ko abin ya zan hujja a kanka ko kai ka zan hujja a kansa. To sai shi Muawiya yake cewa ya ma'aikin Allah, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Qala, sai annabi yake cewa an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita yayin da ka ci abinci, ka ciyar da ita yayin da kai ka ci abinci. Matarka tana da haƙƙi ka ciyar da ita lokacin da ka ci abinci, to kai ma ka tabbatar da cewa matan nan taka ta ci. Nan malamai suke cewa ba ana nufin duk lokacin da ka ci abinci ba ita ma sai ta ci, ba ana nufin ba kuma kalar abincin da ka ci yanzu shi ita ma za ta ci kalarsa. A'a, shi zamanto abincin da kake ci irin shi ko darajar shi guda da wanda mata kake ci. Shi zamanto in ka ci abinci ka tabbatar da cewa matanka su ma suna da abincin da za su ci, ko matarka tana da abincin da za ta ci a gida. Kuna fahimta ko? Kai ya zamanto cewa kana cin abinci matanka na can da yunwa, na ɗai kenan, ko matarka tana can da yunwa. Na biyu, kai zamanto cewa abincin da kake ci ya sha bambanta kima da daraja da irin abincin da kake baro ma matanka. Kun gane matsalolin guda biyu? Shi zamanto na ɗai, in ka ci abinci ka tabbatar da su ma matanka suna da abincin da za su ci, ko da ba su ci shi wannan lokacin ba, suna da shi dai ganin dama su ne ba su ci ba. Na biyu, irin daraja na abincin da kake ci, shi zamanto su ma matansu irin wannan daraja, matanka abincin da suke ci irin daraja shi guda kenan. Kai ya zamanto cewa kana zuwa wajen masu abinci cikin restaurant, ka ce a kama gurin kaza, ka ce a kama wani gasashen zabo nan, a hada da frit, a yo kaza, a yo kaza, ko a gaso makihi, a yo kaza, a zo. Amma gidanka kana can kabar matanka da masara da mai kuka. In ka zo gida baka cin abincin dare, sai dai kai tashar ruwa. A ce lahiya, ka ce ka biyo wani wuri ne an kai matan abinci, ko kuka ce baka jin daɗin jikinka ne, to kaga wannan kai zalunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ka ciyar da matarka lokacin da kai ka ci, ma'ana ka cika cikin matanka da yayin da kai ma ka cika cikinka abincin cikinka, shi zamanto kuma abincin ya zamanto kakka bambanta rayuwarka ta abinci. Kun san da cewa musamman a zamanin baya, ban san ba ne yanzu, amma a da akwai gidajen da in ka zo in ana abinci guda biyu, tukunya biyu ake yi, ga ta mai gida ga ta mutanen gida. A tukunya mai gida daban take. To wanga ma mai ɗan dama dama ne wanda ma shi an san abin da zai ci. To su kuma mutanen birni ka san yadda suke yi ko akwai inda suke zuwa su ci abincin su daban dallabe. In na ƙauyen babu rasuran inda za su tahiya su ci, ko sai gida kuma nan ne za a dafa musu. To su yanzu na birni sun san inda za su taya su iska abinci mai tsada, mutum ya kashe jika 5, jika 10, jika 15 abinci guda, amma ya baro ma gidan shi 150 ko jika. Kaga wannan baka kyauta ba. To shine annabi ke cewa haƙƙin matar ɗayan mu akan mu, shine annabi ke cewa an tut'imaha idza ta'imta, in ka ci abinci to ka ciyar da ita, wa taksuha idza iktasaita, haka in ka sanya tufafi ita ma ka sa mata, ma'ana in ka dumka tufafi ita ma ka dumka mata.
Lokacin da kasa aka yi ma ɗumki, ya zamanto ita ma matarka tana da, ko da ba ta da shi wannan lokacin, ya zamanto kana kula dai da kayan da matarka ke sawa ɓangaren sitira. Kaga wannan haƙƙi ne akan wa? Haƙƙin matanmu ne akan mu, haƙƙin matanmu ne akan mu. Lokacin da muka yi ɗumki, su ma mu tabbatar da cewa mu yi musu. Wanda fi buƙatuwa ma da ɗumuka su ne mata. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil hisami ghayr mubin. Mata su da kyale-kyale an san su da yin kwalliya da yin ado. To kaga kai dumki biyar, kai dumki uku, mata ka ba kai mata ko guda ba. Akwai mata da take cewa shekara 5 ta yi mijinta bai mata tawayi ko so guda ba. Shekara 5. Kuma ba bai da ne ba. Shi wannan in mutum bai da, to wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In baka da, Allah bai dora ma abin da baka da. Allah bai dora ma abin da baka da. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah abin da yake kake da shi, abin da Allah ya baka shi Allah zai saka yi. Amma Allah ya baka wadata, kana jin keta a ce kai ma matanka tufafi, amma kuma wasu za su wuce da tufafi kana kallon su, kana kallon waɗannan tufafi. Ga matarka ta sunna wadda in kayi mata sai ka samu lada gaban Allah kuma ka ji daɗi ta sama tufafi. Wallahi matan nan da kuke gani suna wucewa tare da kayayyakin nan, in ma ka ga kayan da sun ka birge ka, ka tai aima matarka ita ma ta sanya ma irin shikenan, ka huta kuma ka tsira gaban Allah, kuma sannan zaka samu lada. Duk abin da muka yi ma iyalanmu mu tabbatar da cewa wallahi muna da lada gaban Allah. Abinci, ruwa, wuta, gida, sutura da za mu yi musu, duk motsinsu sai mun samu lada. Ba gaban za ba ne ake yi. Abincin da matarka za ta sa loma guda cikin gidanka, ladar da za ka samu in dai ka yi don Allah, Allah ɗaya san matsayin wannan ladar. To annabi yake cewa taksuha, haƙƙin da matanmu suke da akan mu shine mu ɗumka musu tufafi yayin da mu muka yi ɗumki. Mun jiya ko? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tuqabbih, sannan kada ka munana ta. Wala tuqabbih, kakka munana ta, kakka zage ta. Wala tuqabbih, kakka munana mataka. Wani abu shiga ma kaka ce ke tayi ba mutane wuri, shi huskarki ko shi kahoki, shi bakinki, ka hude ta, ka munana matarka, ko ka zage ta, ko ka ce in ba dan ni ba akwai mai aurenki, ki gode ma Allah ma da ni aure ki. Eh, mun tsallake ko? Wala tadribul wajha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wala tadribul wajha, yayin da kuma za ku yi bugu akan horo da za ku yi ma matanku, annabi ce kakku bigi huska. Wala tadribul wajha, kakku bigi huskar su. Mun karanta hadisi baya, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda kuma Allah yake cewa wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i, sai ce wadribuhunna. Kuna iya ku bigi matanku in sun zo da kiyawa, in sun zo da abinki, in suna bijire muku. To Allah madaukin sarki daga cikin irin abin da za mu yi na horo, bancin kauracewa, bancin bi ma'ana wa'azi, to Allah sai ce muna iya mu bige su. Nan hadisin da muka karanta na rana wata yau, annabi ya nuna mana wani irin bugu ne za mu yi, bugun da bai tadda fata, kuma bugun da bai bi ma'ana bai da tsanani, bugun da bai tadda fata, sannan kuma bugun da bai da tsanani. Ana gane ko? Kenan bugu dai ne mutum zai yi wanda ba zai hiddo samballu ba ga jiki, bai tadda fata kenan. An gane kuma bugun da bai da tsanani wanda zai kai ga kalle kashi ko kumbura huska, ko kumbura bi ma'ana inda ka buga. To nan sai annabi ce kuma koda bugun zakai, sai annabi ce wala tadribul wajh, kada ka bigi huska. Ba a bugun huska, ba ma mata ba. Annabi ya haramtar da bugun mutum ga huska. Kowane irin ɗan adam ne, ko da ɗanka ne, kaka bigi mutum ga huska. Ba a bugu ga huska, haramun ne, laifi ne ka bigi mutum ga huskarsa. Saboda me? Saboda huska ita ce ke da daraja, ita ce ƙololuwar daraja, kuma ita ce ɗan adam bai so a bige shi. Kenan kaga wanga shi zai nuna mana kewa haramcin mari. An gane ko? Bai halatta ka mari mutum, mari. Kaga kuma shine yake da daɗin bugawa, shine ake saurin yi, shine ake gaugawari.
Nan da nan kashi an ba mutum tas an mare shi. Dan adam bai son a bige shi da huska, kuma musamman huska ita ce kwakwaran abun da dan adam ke alfahari da shi. Ko misali za a badawa, in kana da wani abu sai a ce kai wannan mai tambo ga huskar sa, ko wannan mai kaza, in ka dibi huskar shi akwai kaza akwai kaza, ko wani ba gobiri, ko wani ba kaci ne, ko wani kaza, saboda wata alama da aka gani ga huskar sa. Dan adam in yana da wani tambo ga cikin shi ba a sanin yana da shi, amma ga huska ha bayyane yake. To ina ga mata da kake zamne da ita, wadda take a bikiyar zamanka, wadda kake ƙauna, wadda kuke da 'ya'ya da ita, a ce ka sa hannu ka mare ta ko ka bige ta ga huska. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ma za mu yi bugu na iyalanmu don horo, in ma bugun ya kama a yi kuma ya zamanto shine maslaha, Annabi ce wala tadribul wajh, kada ka bigi huska. Nan hukuma zana Allah madaukin sarki ta harshen manzansa yake faɗa mana yadda ya kamata mu mu'amalanci matayenmu. Kan mu bigi huskarsu, haramun ne ka bigi huskan matarka. Kuna fahimta ko? Kuma a rinka kiyayewa su ita dokar Ubangiji in ka ji ta hujja ce ho akanka. In ka sake ka tsallaka to Allah zai kama ka da ukuba, Allah zai kama ka da laifi. Kada mu bari zukatanmu suna rinjayar mu ga abinda mun san cewa ya saba ma shari'ar musulunci, amma saboda son zuciya sai mu zo mu aikata shi. Kaga hatta bugun da Allah ya ce ai, Annabi ya fassara mana cewa bugu wanda bai tada jiki, bugu wanda bai kumburartar da jiki, bugun da bai kalle mace ko ya zubar mata da jini ko shi mata bai ma'ana tammashi ga jikinta inda zaka bugunta. To kuma sai Annabi ya ce muna nan kan ma ka sake ka bigi huskan mace. Kenan ka dibi wani wuri can inda zaka iya bugawa, ko ga kawa ko ga jiki, can dai inda kai kaga zaka iya bugawa, amma kai ka sake ka bigi huska, ba a bugun huska. Ta yara ƙanana ba a bugun su ga huska, kowane irin mutum ba a bugu ne ga huska, saboda darajar da huska take da. Kuma ɗan adam bai so a buge shi da huska. Yanzu za ganin mutum ne zaka kai ma bugu ko zaka kai mai wani hormaki, abinda mutum yake ƙoƙarin karewa shine zaka iske mutum yana kare huskar shi, bai son a taba mi a tabe huskar shi. Ya yarda ka bige shi ga bai, ya yarda ka bige shi ga kafa, amma huska zaka ga mutum na kakkarewa ka a bige ta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mu sake mu bigi huskan mace, shine yake cewa wala tadribul waja, kan mu bigi huska. Sai Annabi ce wala tuqabbih, kuma kakka muna na matarka, kakka muna nata, kakka zage ta, kakka ci mutuncinta, kakka ce Allah shi waddanki, kakka ce in ba ni ba wa ma ke arwanki, kakka ce mata Allah shi waddan gidanku, Allah shi kaza, saboda ranka ya baci. Wannan ba namijin kirki ba ke yin haka, ba namijin kirki ba ke yin haka. Ko da mace a al'amari ya kai zuwa ga lokacin da za a rabuwa, to ana so a yi rabuwa, rabuwa ta mutunci, ana so a yi rabuwa, rabuwa wadda za a samu ko za a yi sulhu, za a samun damar yin sulhu, ko zaman ya ƙare shi zamanto ana mutunci juna. Shi yasa hatta lokacin da ake saki fa, akwai lokutan da haramun ne ka yi saki a wannan lokaci. Kai da ma namiji aka baka dama ka yi saki, akwai lokutan da haramun ne ka saki matarka, haramun ne ka sake ta, ko da saki ya kama. Duk irin bala'in da za ta yi ma ana so ka jure wannan bala'in da tashin hankali, duk abin da za ta yi ma in tana cikin waɗannan halayya ana son ka jure kanka sake ta wannan lokaci. Wannan ho shine qawwama kin, shine mazantakar, shine namijin. Kun gane ko? Shine namijin jurewa. Ba kowa ba ne Allah ke ba damar haka. Macen ta zage ka, kamar da muka yi bayani, ta ce ka sake ta, amma duka ka jujure in tana cikin halin da bai dace ka sake ta ba. Akwai lokutan da ba a sake, haramun ne a yi saki wannan lokaci fa, haramun ne a yi saki wannan lokaci. Kuma in an yi sakin yayi, amma ka saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka saba ma Allah, duk da cewa an baka dama kai sakin, amma haramun ne wannan hali kai saki akan wannan lokaci. To lokacin da ake so mutum yayi saki shine ya zamanto an bi maslaha, abin yaki gyaruwa, kuma sannan kaka yi shi lokacin da kake cikin bacin rai, saboda lokacin zaka fufurta maganganu na bacin rai, maganganu na asha, maganganun da daga baya zaka zo kai nadamar su. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum ba zai taba zartar da hukunci ba a lokacin da yake bacin rai, ran shi yake bace face daga baya sai ya nadama abin da yayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Yake cewa wala tuqabbih, kakka muna na mataka. Dan kun samu saɓani kaka ce Allah shi waddanki, kaka ce shi huskaki, kaka shere ta ga wani ɓangare na jikinta, saboda Allah ne kake tuguma, Allah shi ya halice ta, shi mata wannan abin da kake cewa Allah shi waddan shi ko Allah shi mai kaza ko shi kazanta, halitta ce ta Allah, ba da ita kake ba, daga Ubangijinka kake. Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tuqabbih, kakka munana ta, wala tahjur illa fil baiti, sannan kaka suke ka kaurace mata face sai cikin gida. Kaka kaurace ma mataka sai cikin gida, saboda wai ana son kauracewa ta zamanto cewa in gida ne kai dan a samu sulhu, na ayi ƙoƙari ta gane abin da take yi ba daidai ba ne ba, ku samu ku sulhunta tsakaninku. Amma wannan ba sharadi ba ne ba, kamar da malumai suke cewa, saboda wasu hadisai kamar da muka yi bayani cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaurace ma matansa, ya bar gida ko Annabi ya bar gida tsawon wata guda tare da cewa ya kaurace ma matan shi ne saboda laifin da suka aikata mai, saboda laifin da suka aikata mai Annabi ya kaurace. Kaga kauracewar da Annabi a cikin wancan hadisi mi ke nuna cewa ba gida ba ne ba, Annabi masallaci ya koma da zama. Kina ana iya a kaurace, amma wanda ya san kana iya matarka ta bata mare ka koma kurum nan masallaci ka kai ta kiyamul laili, kai ta kiyamul laili da sallah da zikiri. Amma kuma matarka ka kaurace mata ka baro gida ka komo kana kallon mata hanya, kaga wannan kuma ka sha makanka laifi mai girma, kuma ka kaurace mai gida kuma ka komo ka koma cikin sabon Ubangiji. Amma nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da dai shawara cewa wala tahjur illa fil bait, kan mu kaurace ma matan mu face cikin gida. Hadisun hasanun rawahu Abu Dawud wa qala ma'ana la tuqabbih. Hadisi ne mai kyau wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi. Mala yake cewa wa qala ma'ana, abin da Annabi yake nufi wala tuqabbih ai la taqul qabbahaki Allah, kaka ce mata Allah shi waddanki, Allah shi waddanki, ba a ce ma mace haka nan. Kaka ce mata Allah shi waddanta. Shine ma'anar wala tuqabbih, kaka munana ta, ka shere ta akan wata halittarta, ko ka zage ta ko ka zage ƴan uwanta. Wannan duka yana ɗaya daga cikin abin da daga baya sai ka iska mutum yayi nadamar abin da yayi. Ko saki za a yi kamar da muka ce, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake ce mishi wasarrih sarahan jamila, ko in za a saki ai saki saki mai kyawu, ai saki irin na sunna, sarahan jamila bi ma'ana saki na sunna, saki mai kyawu. Lokacin da mace ba ta cikin al'ada, lokacin da mace ta yi tsarki baka sadu da ita ba, lokacin da bi ma'ana matarka kuma in za ka yi saki kai saki guda, saki biyu ko uku ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saki ne na bid'a, mutum ya ce na sake ki saki uku, na sake ki saki biyu, to kuma shi ke sa sai ka iske daga baya mutum ya fada cikin nadama saboda ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma sannan kyauta ake yi bayan saki, mun sha bayani akan haka, kyauta ta tamattu'i. Ayi kyauta ta tamattu'i, in ka saki matarka dole ne kuma wannan kyauta wajibi ne, wajibi ne in ka saki matarka sai ka mata kyauta, kyauta ta lallashi, ta rage mata zahin sakin. In kana da wasu gidaje guda biyu sai ka ce na sake ki ga gida can guda na baki, gida na guda na haka can na baki, duk da kana cikin bacin rai. Shi ne wa Allah madaukin sarki yake cewa mun taba bayani akan wannan cikin suratul Baqara da muka zo ƙarƙashin fadar Allah madaukin sarki da yake bayani dangane da ka'idodi na saki da ya kamata a ce namiji ya kiyaye. Kuma shine sarahan jamila. In ka duba ƙarshen tafsir na Imam Tabari zaka ga da Allah madaukin sarki yake kira ga matan Annabi cewa ya nisa annabi qul li azwa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna, in jiyadda ku daɗi, bi ma'ana in ba ku jin daɗi, wa usarrihukunna, sannan in sake ku sarahan jamila, saki mai kyau, shine a ba su kyauta ta tamattu'i. Kuma kowa ne zai yi daidai gwargwadon ikonsa, li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati. Wanda yake talaka ne bai da kuɗi, in ya sake ta daidai abin da zai iya badawa jika 100, sai shi sa mata ga takardar saki ga jika 100 ciki. Wannan doka ce daga Allah, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne wannan kyauta ta tamattu'i bayan saki, wajibi ne sai ka ba mataka wannan kyauta. Shi yasa mata galibin su wani bi ba karatu suka yi ba, shina sakin ki sai ki ce to nashi ina kyauta ta Ko da an huce daga baya bai mai doki ba, sai ki ce ina kyautarka, ina kyautata ta tamattu'i da Allah ya ce a ba mu. To galibin mu abin da ya muna tayin shine cikin jahilci. Ana sakin ta sai ta kwashe kaya, kai ma ka ce kwashi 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 kayan ki bar mini gidana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma'ana wala tuqabbih ay wala taqul qabbahakillah. Allah ka samu dace. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abu Hurairah, hadisi na shidda daga Abu Hurairah ya dar Allah ta tabbata a gare shi, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi kammalar imani a cikin mumunai shine wanda yi su kyaukyawar ɗabi'a. Mafi kammalar imani to shine wanda yayi kyaukyawar ɗabi'a, husnul khuluq. Mai kyaukyawar ɗabi'a shine mafi ƙololuwar imani. Mun san da cewa shi imani menene? Yana da matakala daban-daban. Haka Allah yake cewa liyazdadu imana. Allah yake cewa masu imani dan su ƙara imani akan imanin da suke da shi. To kaga imani yana ƙaruwa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akmalul mu'minina imana, wanda ya kammalar imani daga cikin mu'minai, sai Annabi yake cewa ahsanuhum khuluqa, wanda ya sama mai kyaukyawar dabi'a, wanda dabi'arsa tana da kyau, mutum ne mai dabi'u kyawawa. Annabi sai ce wa khiyarukum, zababban ku kuku mafificinku, khiyarukum li nisa'ihi, wanda yake mafifici zababbe zuwa ga iyalansa. Wanda iyalansa sun kace shine mutumin kirki, ma'ana zababben cikin ku shine zababbe ga iyalansa, shine bi ma'ana zababbe wanda iyalansa sun tabbatar da cewa mutum ne nagari, zababbe ne shi ma wurin su, to shi kuma hatta wurin mutane zababbe ne. Wannan kaga hadisin yana nuna mana mai kyaukyawar mu'amala ga iyalai, nuna ma matanka soyayya, kula da haƙoƙinsu, ƙoƙari wajen birge su, yi musu abin da Allah maɗaukin sarki ya wajabta ma na kai musu, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka kiyaye haƙoƙinsu, ka kiyaye mutuncinsu, ka kula da bi ma'ana ɗabi'unsu, ka kula da abincinsu, ka kula da suturarsu, ka kula da abubuwan da suke da buƙata. In kana da kai ƙoƙari kai musu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamna cikin gidansa. In mun ka dubo hadisan da matan Annabi suke nuna irin soyayya da ƙaunar da Annabi yake ma iyalansa, wallahi zaka ga mu muna buƙatar gyara cikin al'ummanmu. Mata galibi sukan yawaita kuka dangane da haƙoƙin da mazansu suke ƙoƙarin tauye musu. Maza suna ƙoƙarin tauye haƙoƙin matayensu, ba ma mu'amala su mu'amala mai kyawu. Kadiba Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wata rana mutanen Sham sun biyo za su wuce a cikin garin Madina, suna irin abun nan na halbi na kibiya, ana koyan halbi, sun biyo kamar masu wasa, sun biyo suna halba abun kibiya, suna koyan halbi, ana wasa da abun halbi. Sun biyo da Aisha tana cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Annabi. Sai Annabi ke cewa yaki Aisha, ko kina so ki gani ne? Sai Aisha take cewa tana so ta gani ya ma'aikin Allah. Sai Annabi ya zo da ita bakin kowa, ta leko ta ga irin wasan da suke za su wuce, wasa ta koyan halbi. Aisha ba ta da tsawo, sai Annabi ya aza ta bisa kafaɗa shi, ta ɗago bisa kafaɗa shi tana kallon wannan wasa. Lokacin Annabi ya azama shekara kusan 60 ha. Annabi ya azama kusan shekara kusan 60 a wannan lokaci. Sai Annabi ke tambaye Aisha, ya ke Aisha, kya gaji da kallo dan yi sarki ta ƙasa? Sai take cewa a'a ya ma'aikin Allah, ban gaji ba. Aisha take cewa da gangan take cewa bata gaji ba dan sauran mata su gane darajar taura Annabi. Kaza akwai wani abin dan kishi kishi, kamar dan su ƙara gani kenan, su ce su gane matsayin ta cewa tana da matsayi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan duk kyaukyawar ɗabi'a ce ko? Kyaukyawar ɗabi'a ce. Annabi yakan yi tserarreniya da matar shi Aisha radiyallahu anha. Dukkan kun san da haka. Maimuna da Aisha suke cewa wata ran Annabi yakan yin wanka tare da su, ɗaki cikin daro guda, cikin kwano guda na ruwa, cikin su guda na ruwa. Ka san akwai soyayya ko? To amma kaga mu Allah shi kamu da sauƙi.
Ana wannan bayani ne don mu yi ƙoƙari mu rinka gyarawa. Ɗabi'u ne masu kyawu masu kai mu gidan aljanna, kuma abun da ke kawo natsuwa da samun kwanciyar hankali cikin gida. Suna kawo natsuwa da samun kwanciyar hankali cikin gida. Amma kaga sai ka iska mu wani bi sai bakin rai cikin gida in mun shiga. Da gyaran murya. In kana da mota da an shigo ka mota ka gawa baba da ta kowa shi kama gida ne. Kaga wannan bai kamata ba. Ko in ƙasa ka taho da dai an shigo ka gida, duk abin da ake gida yanzu gida sai ya koma kamar mi, kamar an yi mutuwa. Amma in babu kanan ka hita, kowa murna cike, babu na nan ko ya hita. Ya hita, ya hita, sai kowa shi kamar mala'ika ya hita da cikin gida ko. Kaga irin su ko mutuwa kai wani bi ba su damuwa, sai suka kama sun samu wani ɗan sarari ma cikin gida. Ko da an nuna damuwa cikin zuciya, an nuna damuwa kwana biyu kwana uku, za su jin daɗi. Mu mu'amalanci matayenmu mu'amala mai kyawu, ‘ya'yanmu mu mu'amalance su mu'amala mai kyawu, mu rinka hira da matanmu, mu rinka hira da ɗiyanmu, mu rinka jin matsalolinsu. Wace matsala kuke da, ni ke damunku? Ba su da wanda za su kai kukansu da matsalolinsu in ba ku ba mazansu. To shi yasa sai ka iska matan su ta kulla wasu abubuwa, kai baka da labari saboda baka hira da su, har su hada cikin wani mummunan ɗabi'a. Ɗiyanka har su hada cikin wata mummunan ɗabi'a saboda baka zamnawa wata ranka ce menene matsalolin ku, me kuke yi, me kuke da buƙata, abin da ke da buƙatar gyara ka gyara musu, wanda suke kan daidai ka tabbatar da su akan daidan su. To kaga waɗannan abubuwa da muna buƙatar maza gaskiya mu rinka gyara irin waɗannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa akmalul mu'minina imana, mafi kammalar imani daga cikin mumunai ahsanuhum khuluqa, shine wanda ya zama mai kyaukyawar dabi'a. Annabi sai ce wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihi, kuma mafi alkhairin ku zababben ku shine wanda yake zababbe ga matan shi, wanda yake zababbe cikin ku shine zababbe ga matan shi. Hadisun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Na'am. Wa an Iyasin.
وعن إياس بن عبد الله بن أبي ذباب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تضربوا إماء الله. فجاء عمر رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: لئن النساء على أزواجهن، فرخص في ضربهن، فأطاف بآل رسول الله صلى الله عليه وسلم نساء كثير كثير يشكون أزواجهم، ليس أولئك بخياركم.
Sallallahu alaihi.
رواه أبو داود بإسناد صحيح. قوله ذئر هو بذال معجمة مفتوحة ثم همزة مكسورة ثم راء ساكنة ثم نون، أي اشترأنا. قوله أطاف أي أحاط.
Na'am.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. رواه مسلم.
Wa an Iyas ibn Abdullah ibn Abi Dhubab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi daga Abu Iyasin ko daga Iyasin dan Abdullahi dan Zubabin, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa la tadribu ima Allah, kada ku bigi bayan Allah mata, kada ku bigi bayan Allah mata, shine ma'anar la tadribu ima Allah. Kaga wannan hadisi annabi ya haramtar da bugu. Annabi ya ce haramun ne mutum ya bigi matarsa, bi ma'ana kar ku bige su mata. To kaga za mu yi da waccan aya ga hadisi nan gaba wanda zai ƙara warware muna. Anan annabi ya hana bugu, shine ma'anar la tadribu ima Allah, kada ku bigi bayan Allah mata, ku maza kenan, kar ku bige su. To kaga mata sun ji dama cewa an hana bugu. Faja'a Umar, bayan annabi ya faɗi wannan magana sai Umar ya zo radiyallahu anhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai Umar ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ya ma'aikin Allah, Za'irnan nisa'u ala azwajihinna. Maganar nan fa da ka faɗi ma'aikin Allah, yanzu mata sun kangare mu mazajensu. Sun kangare. Ai dama watakila bugu ne suke jin tsoro. Yanzu da annabi kace kan mu bigi matanmu, to yanzu mata sun shi bayani wa ya sun kangare, sai a sa mace abu ta kiya. Shine ma'anar za'irnan nisa'u ala azwajihinna. Mata sun kangare ma mazansu. Farakhasa fi darbihinna, yanzu annabi sai ya sauƙaƙa, ya ba da dama cewa ana iya abige su. Shine annabi ya ba da dama, yayi rahusa, ya sanya sauƙi tunda da ya hana. Kun ga mun samu lamun wanda ke nuna hani, la tadribu, kakku kuskura ku bigi ima Allah matanku, bayan Allah mata. To kaga nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa yanzu ga an samu karar mata cewa sun fara bijirewa da kangare ma mazansu, sai annabi ya ce shine farkhasa, sai annabi ya sauƙaƙa fi darbihinna akan abige su yanzu. To annabi ya ba dama ya ce abuga, to abuga. Fa atafa bi ali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nisa'un kathirun yashkuna azwajahunna. A'a, yanzu annabi ya ce abuga, to kuma yanzu sai ga bugu ya samu. Dama na san an kekece musu tunda sun tayi abin da bai dace ba. Annabi tunda ya ce ka abuga, kun san sahabbai ba su tsallake maganar annabi. Ba mamaki wata tana nan tana laihi, an ta tara mata, babu dama a bige ta. To yanzu sai annabi ya ce a buga. Fa atafa bi ali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga mata sun kewaye gidan annabi, sun cika gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, masu yawa mata, yashkuna azwajahunna, sun kawo karar, sun kawo kukan mazansu cewa ya ma'aikin Allah mun sha kashi, da an ga wata ke ma kashi kin ga shako. An cika gidan annabi mata, ko ta kawo kukan mazan, an ba ta kashi, an ba ta kashi yau. Sun sake zuwa gidan annabi. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zo cikin maza yana cewa laqad atafa bi ali muhammadin nisa'un kathirun. Kai ku saurara ku jawa, gidan annabi ya cika da mata masu yawa, yashkuna azwajahunna, sun kawo karar mazajensu da cewa sun ba su kashi. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa laisa ulaika bi khiyarikum. Bugun mace ba shine zababbe namiji ba, namijin da ke bugun mace ba shine zababbe ba, ba shine mafi alkhairin maza ba. Kun ga wata magana ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mai harshen damu. Ba a ce haramun baka bigi matarka in ka yi bugu wanda shari'a ta ce aiko shi, kaga an ba da dama ana iya yi bugun ko? To kuma sai annabi ya ce laisa ula'ika bi khiyarikum, sai dai bugun nan kuma ba mai yin shi ba shine mafi alkhairin namiji ba. Kun fahimta? Kenan mafi alkhairin namiji shine wanda zai bugawa. Mai bugu shi kuma an ba shi dama halal ne ya buga, amma ba shine mafi alkhairi ba. Kuna fahimta ko? Ba shine mafi alkhairi ba. Namijin da ke bugun matar shi ba za ka ce ya saba ma Allah ba in yayi bugu wanda shari'a ta ce ayi, amma ba shine mafi soyuwan namiji ba ne bugawa. Ne bugawa. Magana ce annabi ya faɗi wai dan dai a bar bugun ma, sai annabi ce dan ka zamanto zababbe wajen Allah, ko ka zamanto zababbe wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka zamanto zababbe wajen iyalanka, to ba kai ne wanda ke bugu ba. Mai bugu ba shine mafi alkhairi ba, shine mafi alkhairi shine wanda bai bugawa. To kun ga su zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam watakila su matan suna jin tsoron bugun kuma suna biyayya ga mazajensu. Kaga ko yanzu mun zo wani karni da in ka bigi mace to sai da wani Allah yayi. Kaso 50 cikin 100 bugu bai taba kawo maslaha ba. Kaso 50 ko sama ma da haka bugu bai taba kawo maslaha ba. Ba mamaki a da ko lokacin da muke yara, a da 'yan shekaru da suka wuce shekara 30 40 ana bugun mata, amma kuma sai ka iske wannan wani bi bugun yana ɗan amfani. Akwai dama-dama bisa ga yanzu, akwai dama-dama bisa ga yanzu. Yanzu ba kowace mace ce za ka buga ba, ko da bugun da shari'a ta ce shi zamanto ya zamanto maslaha. Ana samu, alhamdulillah, ana samu waɗanda za ka buga abin ya zamanto ta ji tsoro kuma ta daina abin da take yi. Amma yanzu galibi In ka yi bugun nan sai allura ta tono, sai ta tono galma. ‘Yan matsalar da take karama, bugun da za ka yi sai ta haifar da babban matsala. Za ta tafiya gidansu, za ta so ta ce ka kama ta ka dubga mata kashi. Shi yasa dama an ka ce ka yi bugu wanda bai ta da fata jiki. In ma ta zo gidansu ta ce ka bige ta, sai ka ce ƙarya take yi. Ina shaida? Ai babu kai mata bugun da za ta gari ba ko? Ƙarya take yi, shari ne ta kulla mini, ko da ka buga kin. To amma yanzu ka ba ta kashi da bulala ko da sancir ko ka yi mata kulli, da ta zo gidansu ta ce an ba ta kashi, kai da kanka ba ka suke ka zai gidansu, saboda ka san kai mata illar da za ta nuna kuma ta buga hujja akan haka. Shi yasa musulunci ya hana bugu wanda ke tada fata jiki. To shi kankansa bugu annabi yake cewa ba shine zababben namiji mai bugun mata ba, duk da Allah yake cewa ku bige su in sun yi abin da ya kai a bige su, amma ba shine mafi alkhairi ba. Ana ganewa ko? To shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa da ya ga mata sun kangare saboda suna jin tsoron bugu, yanzu an bar bugun su kuma sun koma suna kangare ma mazajen su, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to yanzu ku bige su. To kuma annabi da ya ga bugun yayi yawa, mata sun kawo kuka na cewa suna shan kashi a cikin gidajen su, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa ulaika bi khiyarikum. To bugun nan ba shine zababben ku ba, mai bugun nan ba shine mafi zababbe ba. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi da bi ma'ana sanadi kyaukyawa. Qauluhu, mala yake cewa fadar annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da irna huwa bidhali mu'jamatin, ana faɗi da zalun mai da maftuhatin kuma ai mata fataha, summa hamzatin maksuratin, sannan kuma akwai hamza mai kasara, summa ra'in sakinatin, sannan akwai ra'un mai sukun, summa nunin, sannan akwai nun. Ai ijtara'na, ai ma'ana sun kangare, sun kangare ma mazajensu, ba su musu biyayya, sun bijire ma maza saboda an ce ka a bige su. Malike cewa qauluhu, fadar annabi yake cewa atafa ai ahata, mata sun zo sun kewaye gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun kawo karan mazajensu na cewa mazajensu na ba su kashewa. Wa ana Abdullahi bin amr ibn al-as radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-dunya mata'un, lalle ita duniya jin daɗi ne, duniya jin daɗi ne. Wa khairu mata'iha, mafi alkhairin jin daɗin duniyar nan, annabi ce almar'atu salihatu, ita ce mace ta gari, ita ce almar'atu salihah, mace ta gari shine fiyayyen jin daɗin duniya. Da annabi ke ce mana ita duniya jin daɗi ne da ke cikinta, kyalle-kyallen da ke cikinta, to sai ke cewa mafi alkhairin jin daɗin duniya shine Allah shi baka mace ta gari. Ma'ana khairu mata'iha wa khairu mata'iha almar'atu salihah, mafi alkhairin jin daɗin duniya shine Allah ya arzuta ka da mace ta gari. Kenan muka duba mafhumul mukhalafa, mafi sharrin rashin jin daɗin duniya shine Allah ya baka mummunan mace mai munanan dabi'u wadda za ta tagallaza mata ta azabtar da kai. Ba karamar alkhairi ba ne Allah madaukakin sarki shi arzitar da mutum da mace ta ƙwarai. Galibi rayuwar maza takan samun cutuwa ne a duniya idan Allah bai arzita mutum da mace ta ƙwarai ba. In Allah ya arzita ka mace ta ƙwarai ta gari, mai tausanka, mai sonka, mai kaunarka, mai kiyaye mutuncinka, to wallahi kai ma Allah godiya. Kuma ba kowa ba ne ba Allah ke mishi gam da katar da hakawa, sai ɗaiɗaiku daga cikin al'umma, sai ɗaiɗaiku wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuhe shi da cewa ba za a jarabce shi wannan wuri ba. Samun mace ta gari, almar'atu salihah, kuma annabi ya faɗa mana wace ce mace ta gari, wace ce mace ta gari. Ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka kalle ta kana jin daɗi, saboda tana yin kwalliya, kana jin daɗi cikin rayuwarka. In ka ba ta umarni tana maka da'a, sannan in baka nan tana kula da kanta, tana kula da 'ya'yanka, tana kula da dukiyarka. To ita ce mace ta gari, ita ce almar'atu salihah.
Shine annabi yake ce muna lalle mafi alkhairin jin daɗin duniya Allah shi arzitar da mutum mace ta gari. Mata ga babi nan tahi, ka san mata sun tashin daɗi, ana ta bayani haƙoƙin maza, wannan kuma dole ne a yi ta bayani haƙoƙinku, tunda maza muke tare da su ana. Dole a faɗa muku haƙoƙin da matayenku suke da a kanku don ku kare kanku, kan mutum shi je shi faɗa cikin wuta akan tauye haƙoƙin iyalansa. Amma galibi mata suke da kaso mai yawa wajen cutar da maza. Na yi bincike 90% kan matsalolin saki, kaso 90 cikin 100 matsalolin sakin da ake samu na aure, kaso 90, 80 da 10 cikin 100 mata ke sababa shi. 90 cikin 100 mata ke sababawa. Ba na ce duk laihi ko ina aka samu saki ba mace ce, a'a, akwai inda maza su ma suke da laihi, amma mafi rinjayen abin da ke sa a saki mata su ke sababar da saki. Kuma da dalilai masu yawa. Kuma abin da ke karfafar da haka, galibinmu muna aurar da 'ya'yanmu ko muna aurar da matan da muke da jagoranci a kansu ba tare da ilimi na zamantakewa ta aure ba. Ka abubuwan da ke sababar da wannan kenan. Akwai abubuwa guda shidda da ya kamata a ce duk uba ko duk uwa da za ta aure da ɗiyarta ta tabbatar da ɗiyarta ta san waɗannan abubuwa guda shidda. Ko in ke mace ce mai aure, ki tabbatar da waɗannan abubuwa guda shidda kina ƙoƙarin tabbatar da su, kina ƙoƙarin aikata su cikin gidanki. Abubuwa ne guda shidda da ya kamata mu uwaye, ku uwaye ko waɗanda kuke da wakilci akan mata, akan yara da za ku aurar da su, ku karantar da su, ku koya musu waɗannan ababe guda shidda. In kuna son zamantakewa su ta zamna da kyawu, in kina son kuma ki samu lada gaban Allah, ki tsira gaban Allah ranar tashin kiyama. Mu karantar da 'ya'yanmu waɗannan ababe guda shidda, mu horar da su a kansu, kuma mu ga sun tabbatu a kai. Ku kuma mata da ke cikin gida, waɗannan al'amura guda shidda ku yi ƙoƙari ku riƙe su don su zamanto garkuwa gare ku akan mazajenku, kuma su zamanto garkuwa da abin da zai kare ku daga shiga wuta. Na farko, mu koya ma ɗiyanmu ko matan da muke da iko a kansu waɗanda za mu aurar da su, mu koya musu sanin darajar mijin da za su aure. Mu koya musu darajar mijin da za su aure. Mu karantar da su cewa miji yana da daraja. Yana da daraja, kuma wannan darajar ba shi ba ne ya kirkiro makansa, Allah ne ya dora masa. Yana da girma, wannan girman ba shi ne ya dora makansa ba, Allah ne madaukakin sarki yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza su ne shugabanni akan matansu. Mu nuna ma waɗannan matan ko ki san da darajar mijinki, mijinki na da wata daraja wadda ba shi ne ya azama kansa ba, Allah ne ya dora masa. Fifiko ne bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, fifikon da Allah ya sanya sashi akan sashi. Mu nuna ma ɗiyanmu ko matanmu ku san da cewa mazanku suna da daraja mai girma, suna da kima. Kai uba ka nuna ma ‘yarka kai akwai lokacin da kimar mijinki ta kai ta tsallake matawa. Ɗiya ko ke uwa ko uba shi nuna ma ɗiyarsa haka, kai mijinki yana da darajar da mata ɗartawa. Kaga ba za ta rena shi ba. Ka nuna mata cewa ki san da cewa aljannar ki fa ga mijinki take. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk matar da ta bar duniya mijinta yana mai yarda da ita, tana samun yardar Allah. Kaga su mata shigar su aljanna ba wajen uwaye take ba, tana ina? Tana wajen mazajensu. To mu uwaye ko uwaye a nuna ma yaran da za su yi aure ‘yan mata ko Ku matan da kuke cikin gida, ku san da fa miji yana da wata darajar da hatta uwayenku ba su da ita. In muka duba a fiƙihance, zan ba da wani misali wanda in muka auna shi da hankali, da yake hankalinmu baya da cikakken hankali kamar da shari'a hankalinta yake tahi. Kuna gane ko? Misali zan ba da ala sabilil misal. Uba ne ya ce matar, ya ce ma diyar shi ta hitan, sai mijinta ya ce ni ban yarda ki ta yi can ba, ta yi can. Ina ya kamata ta yi? Kaga a hankalci sai mu ce to gaskiya uba shi ya aihe ki, sai da ya aihe ki ne mijin ya gane ki aure shi, ba mamaki mijin ma ya sake ki, ina zaki koma? Wurin uwayenki zaki koma. Uwaye ai namiji ba uba ne ba, namiji kaza ne. To amma kun ga a fiqihance mijin ta za ta yi ma biyayya, uwaye suna da daraja babu kamar su. Amma a wannan ɓangare Allah madaukakin sarki ya ba namiji darajar da uba bai da ita. Kuna ganewa? To mu nuna ma waɗannan yaran mazan suna da daraja, suna da kima, suna da bi ma'ana wani matsayi da Allah ya ba su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mu nuna musu kimanta ƴan uwan miji. Ƴan uwan miji tun daga uwayen miji, ki darajanta, ki kimanta uwayen mijinki, ki kimanta ƴan uwansa hatta da abokansa. Wannan shine abin da ya kamata mu nuna musu na biyu. Na uku, mu nuna musu kamun kai, riƙe mutumci, kame kai, kiyaye mutumci. Ki zamanto mace ce mai kiyaye mutumcinki, ki zamanto mace ce mai kiyaye mutumcin mijinki, ki zamanto mace ce kina kiyaye mutumcinki kuma sannan kina kiyaye mutumcin mijinki. Ba kya tona ma mijinki asiri, kina kishin mijinki. Da wasu za su zo suna kushe mijinki, za ki zo ki kare shi, ki zamanto aboka gare shi, mai kare shi. Ki zamanto mai ruwa ma mijinki asiri. Kai zamanto kina tona asirin mijinki. Laihi kaza sai kin zo kin shaida ma abokanki, kin shaida ma ƴan uwansa, kin shaida ma uwayenki. Ki zamanto mace mai ruwa ma mijinki asiri. Wannan yana da kyawu mu rinka karantar da waɗannan matan da za mu aurar da su zuwa ga maza. Koko ku matan da ke cikin gida, ku zamanto kuna kiyaye asirin mijinku, kuna tuwa mijinku asiri. Ba komi ake zuwa a faɗi ba, hatta wajen uwaye. Na huɗu, mu koya musu kwalliya da tsafta. Mu koya ma ɗiyanmu da za mu aurar da su tun suna cikin gida yadda ake yin kwalliya da kuma yadda ake yin tsafta. Ke ma da ke cikin gida, ki yi ƙoƙari ki koyi kwalliya da tsafta. Tsafta daban shine ka gusar da abin da yake da datti, ka yi wanka, ka shafa mai, ka sanya tuwahi waɗanda ba su da datti, ka yi ne, ka yi tsafta. Sannan mai kwalliya ta biyu baya. Ita kwalliya ita kuma gyaran tsafta ne. Bancin an sa kaza an yi tsafta, kuma sai a ko mai da abu kowane waje da ɓangaren shi. In abu ne za a shafa, hoda ce, jambaki, menene. Ai kun ga hatta abinci yanzu ma ana mai kwalliya ko? Za ku ga masu da abinci in za a zo an yi shinkafa da nama da wani abu, sai a ɗauko sai abubuwa a za sama an yi ma abinci mai kwalliya. Akwai abin da yake kwalliya ce daban yake, kuma akwai abin da yake tsafta ce. To ya zamanto mata kuna da kwalliya, kun iya kwalliya, sannan kun iya tsafta, sannan kun iya kwalliya daga baya. Tunda tsafta sai an yi ta kwalliya ke biyowa baya. Shi zamanto matanmu suna da wannan. Na shidda shine mu koya musu iya abinci. Shi zamanto sun iya abinci. Kai ya zamanto kurum daga omelet sai maka. Yanzu galibi waɗanda suke aure kenan, omelet sai maka. Kamar da wani ke cewa shi ya aure wata mace ce, ya ce mata shi ba abin da ta iya sai maka da omelet. To waɗannan abubuwa guda shida suna da matuƙar kyawu mata a ce kun san su, kuna babbaka su, kuma ya zamanto uwaye kuna karantar da 'ya'yanku kafin ku aurar da su waɗannan al'amura guda shida. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo miki zamantakewa ki ta yi daɗi in kika kiyaye waɗannan. Sai a ta cewa wance ta mallake wani, a ta cewa wance ta sihirce wani, musamman in namiji ya samu irin wannan jin daɗi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai mafi jin daɗin duniya shine Allah ya arzutar da kai mace ta ƙwarai. Sai kai ta ganin ai ta da mutum fada sai a ga an bar gani ne.
Inda ake zama. Amma da kaga mutum fa da shi ke Shehu da tabarmi kuma shi ke nade su, ma'ana shi ke riga zakwa kuma na aka bari ne, to ga alama gidan nan dai akwai matsala, ko ba wajen mata ba dai akwai dai wata matsala ya bincika. Shi ke Shehu da tabarma shi ke ɗauke ta. To Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin gidajenmu. Waɗanda suke da matsaloli gidansu Allah shi warware musu ita. Allah ka shirya da iyalanmu, ka samu sarkar da haƙoƙin da suke kanmu. Mata insha Allah sati mai zuwa kuma akwai bayani kanku haƙoƙin mazanku akan ku. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.